Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa wani malami da ke mu'amala da aljanu ya ce kowa ya hattara domin kewaye muke da aljanu a gidaje da wuraren aiki. Dan ya ce hatta a shirin Inda Ranka ma, wai ashe idan mu ma mun gama namu sukan shigo su gabatar da nasu. Shin ko su ma suna da nasu Nasiru Zangon? Ku biyo mu ta cikin shirin. Alƙali ya kaɗa wani mai faci zuwa gidan wakafi domin ya gama tunanin li'irabin yadda zai ciyar da 'ya'yansa guda huɗu bayan da ya danƙarawa gyatumarsu shika. Ƙwararru a fannin kimiyya sun ce sun yi nisa wajen ƙirƙirar wani samfurin sauro wanda zai kawo ƙarshen zazzaɓin malaria a ƙasar nan. Sabo da kaza wai baya hana yankata a kuma sha romanta. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da wasu mutane a gaban kotu bayan zargin su da sibar na bayyan bindiga suka kuma ce farar da ita. Haka kuma shahararren ɗan dabar dajin nan Bello Turji ya gargaɗi barista Audu Bulama Bukarti da ya ringa yin balansin a labaransa, saboda idan ba duniya ya ce akwai lahira. Sai dai Bulaman ya ce wannan magana somu-somin hauka ne wai tsadda yau. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kai tun da dai yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Masana fannin kimiyya da kare afkuwar cutuka a ƙasar nan sun ce shiri fa yayi nisa wajen ƙirƙirar wani samfurin sauro wanda ake sa ran zai kakkaɓe dukkan saurayen da ke yaɗa cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya. Wato kenan idan har abin ya tabbata, zazzaɓin cizon sauro zai zama tarihi a ban ƙasa. Dr. Adeogun Adedapo na Cibiyar Bincike ta Najeriya ya bayyana cewar wannan sabuwar fasaha ce kuma ba a Najeriya kaɗai aka fara amfani da ita ba. Haka kuma ya bayyana cewa hanya ce ta ƙoƙarin kakkaɓe cutar malaria daga ban ƙasa.
For years now, we are still the seat of malaria. All the efforts that we are putting in is reducing malaria, but it's reducing it at a slow rate.
Ya ma ce a yanzu sun kamo miliyoyin 'yan matan sauraye masu yada malaria, inda za a fara yi wa wasu ɗumame da zai kashe musu ƙwayoyin haihuwa. Ya ce wannan ma wata hanya ce ta somin taɓe wacce za ta rage yawaitar saurayen, tunda dama a yi matan cikinsu ne ke yada cutar malaria. Ya ce amma bayan yi musu wancan ɗumame na mayar da su ushta mushkila ta hanyar hana musu haihuwa, za kuma mu kwaso wasu saurayen mu killace sa ɗakin gwaje-gwaje mu jirkita halittarsu ta hanyar cire musu sinadaran yaɗa malaria daga jikin nasu. Daga nan kuma sai mu sake su a sararin su bahana yadda za su zama abokan gaban 'yan uwansu da ba a yi wa irin wannan jirkita halitta ba. Daga nan ne kuma za su fara cinye waɗancan sauraye na asali sannan hankali ta haka za a nemi sauro mai sa malaria a rasa. A lafazin Dr. Adeogun Adedapo na Cibiyar Bincike ta ƙasa. To sai dai kuma ana samun musayar yawu tsakanin wasu malaman kimiyyar da ke fargabar cewar jirkita halittar sauran kan iya jawo wata matsalar ta daban. Don haka ya kamata dai a kiyaye a yi hattara don kaucewa fitowa daga ramin kunama a zo kuma afka a cikin na maciji. Sai dai masana sun ce babu wata matsala a wannan sabuwar fasaha domin gidi ce kuma mujarrabi ce. To wannan kenan. To a yanda masana ke ƙoƙarin jirkita halittar sauro domin kakkaɓe cutar malaria, shi kuwa wani malamin aljanu cewa ya yi duk inda ɗan adam yake zama yana gabatar da harkokinsa na yau da kullum, su ma aljanu haka suke gabatar da nasu. Har ma yake cewar ko yanzu ka tashi daga aiki ko kasuwa, to a lokacin ne su ma aljanun za su zo su dasa tasu kasuwar. Malam Abazar Gifari ya bayyana cewar hatta a zauren mu na Inda Ranka ma, da zarar mun kammala namu mun watse, su ma aljanu za su zo da nasu Nasiru Zangon su dasa nasu shirin. Ban sani ba ko su ma suna da tasu Samira Zakiran da su baka noma har ma da 'yar mutan Bakori. Na dai tambayi Abazar Gifari don jin koyaya aljanun ke yi.
Duk kasuwanninmu tare da su muke ci ai alaji.
Ko ina namu tare da su. Wannan ofis ɗin naka akwai aljani mai ofis ɗin da masu zuwa gurin su su yi hidima irin yadda kuke kai da al'umma.
Kana nufin ka ce kamar akwai aljanin da shi ma yana yin inda ranka mutane suna zuwa ofis ɗinsa?
Ƙwarai da gaske, amma irin nasu yanda mu ba mun ɗau inda ranka labari ba za a kawo mana mu ji a rediyoyin mu, to su suna da hanyoyinsu na sadarwa da sun fi rediyoyin mu, amma ba dan adam ba zai san yaya suke gudanar da rayuwarsu ba. Yes, shi yasa mafi yawan abubuwa sai muna bacci suke harkokin sa.
To idan hali yayi za mu ci gaba da wannan tattaunawa domin malamin ya ɗauko wani dogon tarihi inda ya ce a da a 'yan shekarun baya duk ɗan da aka haifa a gidansu sai an kwana ana garaya don sanar da aljanin gidansu cewa an yi baƙo a gidan kuma kada su taɓa shi. Sai dai ya ce wannan salon shirka ne, amma yanzu an daina yi a gidan nasu. To daga wannan salo kuma bari mu je ga karan batta uwar barai na cacen baki da aka fara tsakanin shahararren ɗan fashin dajin nan Bello Turji da kuma fitaccen lauyan nan Audu Bulama Bukarti. Bayan da lauyan ya yi fashin baki kan halin da ake ciki a garin Moriki na jihar Zamfara, inda shi Turji ya buƙaci mutan garin da su tattara masa harajin naira miliyan 50 lakadan ko kuma su ɗanɗana kuɗarsu. Yau ne kuma wa'adin da Turjin ya bayar ke cika, kuma kuɗi dai ba su gama haɗuwa ba, kamar yadda wani mazaunin garin ya bayyana. To amma Bulama Bukarti ya soki lamirin Turjin ne kan wannan cin zali, inda ya bayyana fargaba da koken mutanen yankin. Sai dai Turji ya ce Bulama ya yi masa ƙarin gishiri a cikin waɗancan bayanai da ya yi. Domin kamata ya yi ya ringa yin balansin su ma ya ji daga gare su, don haka yake gargaɗin Bulaman da ya zama mai yin adalci a cikin balansin. To amma Barista Audu Bulama Bukarti ya ce wannan soki burutsu da Turjin ke yi ba zai wanke shi daga zama ɗan ta'adda ba, kuma wannan yunkuri na ungulu da kan zabo da yake yi ba zai kai shi gaci ba.
Abin da ya sa ka ga yake ta yawan fitar da bidiyo kwanan nan yana surutai, manya-manyan dalilai ne guda uku. Abu na farko shine ya tada hankalin shi ne, wai dole shi sai ya wanke kanshi daga ɗan ta'adda, ɓarawo, kidnapper, ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani. Abu na biyu shine wai irin waɗannan surutai ƙoƙari yake wai ya tsorata mutane da shi, wanda kuma mu bai isa ya tsorata mu ba. Abu na uku, wato rena gwamnati yayi.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, lauyan da a baya ya musayar yawu da Shekau, yanzu kuma suke cacar baki da Turji. To a yau ne kuma ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙungiyar Kwamar Mustapha Gambo ta kai ziyara ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano domin ƙara ƙulla alaƙa tsakanin 'yan sanda da 'yan jarida. Har ma kuma an je kakakin rundunar ta 'yan sanda na cewar ai tsakaninsu da 'yan jarida tamkar ƙaura ne da goji.
Dama tun kan wannan lokacin akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin 'yan sanda da 'yan jarida a jihar Kano. To wannan ziyara ya ƙara mana ƙaimi da kuma ƙara fuskantar juna da ganin cewa an ci gaba da yi wa al'umma aiki domin ci gaba da wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tsaro. Dole mu yi musu godiya a wannan jawabai da suka yi na ƙara ƙarfin gwiwa da ƙaimi akan aikinmu da kuma samu akan hanyar da ya kamata na ganin cewa an yi komai daidai, an ci gaba da ba da haɗin kai domin a taimaki al'umma gaba ɗaya.
Shi ma a nasa ɓangaren Kwamar da Mustapha Gambo ya ce ai sun kai ziyarar ne domin ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu. To Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai kotun majistiri mai lamba 51 wacce ke zama a Noman's Land ƙarƙashin mai shari'a Hajara Safiu Hamza, inda mai shari'ar ta zartar da hukunci ga wasu mutane biyu bisa samun su da sibar na bayyan bindiga da sayar da ita. Wakilin Mamina Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin, duk da cewar wata majiya ta ce akwai wani wasali da aka cire daga waɗanda ake tuhuma gabanin gabatar da su a gaban kotun.
Mutanen dai wato Morai Mofolu da kuma Ejike Igwe sun gurfana a gaban kotun bisa ƙunshi tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da kuma sayar da bindigar. Mai gabatar da ƙara Barista Abdulsalam ɗan mai ɗaki Sale ya buƙaci a karanto musu ƙunshin tuhume-tuhumen. Kotu kuma ta umarci jami'inta wato Nazir Muhammad Damisawa da ya karanto. Bayan karantowar nan take suka amsa laifinsu. Kotu kuma ta musu hukunci nan take inda ta yanke musu hukuncin ɗaurin shekara biyu a kowane laifi, wato shekara 6 kenan, da biyan tare naira 50,000 50,000 a kowane laifi. Tun da fari da an same su da laifi tun a shekara ta 2023 inda aka kama su, wanda ake zargi na farko mazaunin Bompai ne, sai kuma na biyun mazaunin unguwar Sabon Gari.
A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 35 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Huda Haruna, 'yan sanda ne suka gurfanar da Abubakar Kurna bisa kushe tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221, kuma bayan karantowar kotu ta tsaya haka saboda rashin hurumi, ta kuma aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 28 ga watan 11 na wannan shekarar, inda jami'in gidan gyaran hali Abbas Haruna Musa ya mika shi ga don ɗin alkali. Tun da fari dai ana zargin sa da kashe budurwarsa wato Naja'atu Ahmad da ke unguwar Yakasai a titin IBB kusa da filin Idi, kuma kafin rasuwar tata ana zargin ta bar gidansu da ke unguwar Yakasai, inda ake zargin ta je wajensa, sai daga bisani aka samu gawar tata.
To Allah ya kiyashe mu. Shi ma wani alkali ya aike da wani magidanci gidan gyaran hali bayan da ya ce zai yi tunanin yadda zai ciyar da 'ya'yansa huɗu bayan sakin gyatumarsu. Ga wakilinmu Awwal Hassan Fage da ƙarin bayani.
Wannan mai faci dai ya tsinci talatarsa a Laraba ne yayin zaman kotun na yau, inda alƙalin mai shari'a Malam Muktar Aliyu ya umarci da a tsare masa Musa Hussaini har na tsawon sa'o'in da zai kammala tunanin yadda zai riƙa samar da kuɗin da za a riƙa gudanar da ɗawainiyar 'ya'yan nasa, bayan da tsohuwar mai ɗakinsa ta shigar da ƙarar a gaban kotun addinin musuluncin da ke garin na gwamna. Da take ƙarin haske ga alƙalin, matar mai suna Hajara Sani ta ce tsohon mijin nata ya yi mata saki ne a jere a jere har uku kafin datse igiyan auren nasu, sai da ya kwashe kujerunta biyu da talabijin ya sayar da su. Kana ya tilasta mata wajen ganin ta sayar da gadonta, inda ita kuma kotun ta tilasta masa biyan waɗannan kaya. Sai dai ko da alƙalin ya waiwayi wanda ake tuhuma, ya amsa da awar tata, inda ya ce ya sayar da kujeru da talabijin ɗin ne akan kuɗi ₦5,000, sannan ya karɓi tsabar kuɗi har ₦6,500 a hannunta, inda ya yi wa injinsa na faci garan bawul da kuɗin. Don haka ya nemi kotun ta ɗaga masa ƙafa, zai biya kuɗin ta hanyar bayar da ₦2,000 a duk mako. Sai dai ko da kotun ta tambaye shi game da makomar 'ya'yan nasu huɗu, mai facin ya ce a yanzu dai bai san yadda zai yi da su ba. Lamarin da ya sanya alƙalin bayar da umarnin tsare shi sai ya kammala tunanin, tare da ɗage ci gaba da shari'ar zuwa makonni 2 masu zuwa.
To Allah ya kyauta. A nan kuma a ci gaba da ƙoƙarin tsaftace Kano da cika alƙawuran da aka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe, tawagar kwamitin karta kwana na magance haramtattun gine-gine ƙarƙashin jagorancin matashin kwamishina Honorable Abdul Jabbar Umar ta kai ziyara wasu sassan Kano domin tabbatar da magance yunƙurin wasu mutane da ke fakewa da guzuma suna harbin karsana. Dama dai kwamishina Honorable Abdul Jabbar Umar ya bayyana cewar wajibi ne cika alƙawuran da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano, ya kuma tabbatar da cewa ma'aikatarsa ta shirya tsaf domin tsaftace jihar Kano da magance duk wasu lam'o'i da ake samu a harkar filaye da gine-gine. Tawagar wacce ke ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamid Sidi Ali ta ziyarci unguwanni da kasuwanni a birnin Kano, har ma kuma ya yi wa wakilin Abba Isa Muhammad ƙarin bayani kan wannan aiki na tsaftace Kano.
Yau mun sake fitowa domin ganin an tsabtace harkar gine-gine a jihar Kano, kuma mun sami haɗin kan jama'a domin ana sanar da mu inda ake ganin ɓata gari suna zuwa suna yanka filaye ba tare da izini ba. Saboda haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka zo muka tabbatar da mun tsayar da irin waɗannan ayyuka da ake. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan gwamnatin gwamnati ce mai sauraron wato bukatun jama'a da ƙorafe-ƙorafensu, da kuma ganin cewa ta tabbatar da an gyara su a bisa tsari da kuma yadda ya kamata.
To Allah ya taimaka. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai muna jaddada roƙo ga bayan Allah domin kawo ɗauki da taimako ga wani maraya da ya kare a hannu. Cutar kansa kuma wato daji ta shiga jikin hannun nasa. Likitoci daga asibitin koyarwa na Malami Kano sun tura su asibitin Shika bayan da abin ya gagara. Gashi kuma sun tafi can, amma kuɗin da za a ci abinci ma babu, balle kuɗin magani. A saboda haka mahaifiyar wannan yaro wanda tuni an yanke masa hannu ke mika kokon bara gare ku bayan Allah da a kawo wa wannan matashi ɗauki domin a ceto rayuwarsa. Haka shi ma magidancin nan da direban adaidaita ya karya masa gadon baya yana nan a kwance a gida yana jiran agajinku na kuɗin gwaje-gwaje naira 65,000 da ake nema a asibitin ƙashi na Dala kafin yi masa aiki. Shi ma yana roƙon a taimake shi domin a yi aikin ya dawo ya ci gaba da kula da iyalansa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka shi ma wani ɗalibi ke neman gudunmawar taimako naira 45,000 na kuɗin registration da za a yi masa. Wannan ɗalibi wanda muka yi kacibis da shi a hukumar Hizba ya miƙo takardarsa yana roƙon bayan Allah a taimake shi a ceci rayuwarsa a biya masa kuɗin registration naira 45,000. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Balladi za ta shigo domin kawo mana wasiƙar ta takaico.
Shekaruna 33, Allah bai bani mijin aure ba. Duk ƙawayena da muka taso tare sun yi aure sun hayayyafa. Ina cikin damuwa sosai, musamman yadda ake min gori da cin fuska. Hatta iyayena da 'yan uwana bana jin daɗin zama da su. Ana cikin wannan yanayi ne Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah wanda ya zo min da magana aure. Ba tare da ɓata lokaci ba na amince. Sai dai ba ɗan gari ba ne. Iyayena sun yi ƙoƙarin su zurfafa bincike a kan shi, amma na ƙi yarda. Saboda gani nake kamar suna ƙoƙarin ruguza min aure na. Daga ƙarshe dai haka aka yi auren ba tare da wani ƙwaƙƙwaran bincike ba. Kwatsam ina da tsohon ciki ya zo min da maganar yana so ya je gida domin ya ga iyayensa. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, yau shekaru 3 kenan. Ya bar ni da yaro, ba shi ba ɗuriyarsa. Yanzu dai gashi ya bani cikin halin ni 'yasu ni da yaro. Shi ba maraya ba, shi ba mai uba ba. Da wannan nake baiwa 'yan uwana mata shawara, musamman waɗanda suka jima ba su yi aure ba, in sun sami miji su dinga bari iyaye suna bincike akan mijin da za su aura.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakire ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.